KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, kuma barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri namu na musamman da ke zo muku daga nan gidan talabijin na Ƙauran Gwandu, wanda a yau insha Allahu za mu tattauna ne tare da Malam Abdulrauf Shehu, wanda shi ne mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, game da sha'ani na midiya. Haka kuma mataimaki ko kuma in ce PA na Alhaji Kabiru Sani Giant, wanda shi ma mataimaki ne na musamman game da harkoki na wato siyasa da kuma wutar lantarki. Saboda haka, Malam Abdulrauf, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Shatima.
To Malam Abdulrauf, kamar yadda kake ganin jihar Kebbi a yau, tun ranar da aka rantsar da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, abubuwa da yawa sun gudana waɗanda kusan sai dai a ce san barka, wanda hatta da maƙiyi sai dai kawai ba abin da zai iya cewa, tun ana magana har ba abin da za a iya cewa. Saboda idan ka duba wato abubuwan da suka gudana cikin ƙasa ga shekara ɗai, wanda mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, Allah ya bashi iko ya ayyana wato abubuwa dai ga sunan. Me za ka ce game da irin waɗannan abubuwan da mai girma gwamnan jihar Kebbi yake ayyanawa kuma yake yana yi har gobe?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, Malam Shatima, na ji daɗin wannan tambaya da ka yi min, saboda cikin tambayar da ka yi min ma na ji wani abu wanda na ji daɗin shi, sai da ma ni murmushi wajen haɗin shi, inda ka ce ko maki, saboda yau matakin da jihar Kebbi take ciki ƙarƙashin jagoranci mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu, kamar yadda ka faɗi, ko maki ka san shi rashin su in ba ka son abu, to duk yadda an ka gyara shi sai kaga wajen suka. To ko maki yau ya shigo jihar Kebbi, ko bai haɗi ba, ga zuciya ta zai ce kai bawan Allah ga duk abin da aka yayi, amma saboda adawa za mu hito mu yi adawa mu. To alhamdulillah, kamar yadda kai min tambaya, mai girma gwamna tun daga ranar da ya anshi jagorancin jihar ga, Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ya anshi jagorancin jihar ga ga hannun sanata, tsohon gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu, ranar 29 ga watan Mai 2023, in ba zan manta ba, daidai na ko? Mai girma gwamna tun daga ranar da ya anshe ta, tun wajen jawabai ne da ya yi na wannan rana, kasancewa alhamdulillah ba iyawa teta ba, ba iyawa al'ummar jihar Kebbi ta ba, taimakon Ubangiji na. Irin jawaban da ya yi wajen nan, kai ka san wanga bawan Allah shina da niyyar alkhairi da kawo ci gaba ga jihar Kebbi. Ya yi jawabai masu daɗi, masu sai da rai, masu sosa rai. Ya ce za a gyara jihar Kebbi, zai mai da jihar Kebbi ta zama glorified state kamar yadda sauran jihohi suke, saboda duk ɗan jihar Kebbi, da wanda ya hito Yawuri da Argungu da Zuru, duk dai jihar Kebbi, ko in ce birnin Kebbi, nan na uwa ga kowa. Ko baƙo kai da local government ɗinku kana cewa bari mu to cikin babban birnin jiha. To inda ni ji daɗi, ba babban birnin jiha ɗaya an ka tsaya ba. Dangane da abubuwan da mai girma gwamna ya yi, in na ce in lissafa masu, to lokaci bai bamu, saboda yau ban yi tunanin akwai mutum guda ko shi kai ne mai girma gwamna ya zauna ya fara lisa abubuwan da ya yi, sai ya gama ka taho ka ce mai ranka shi daɗe, ai kai aiki waje kaza, ka mance da shi. Ko shi ke ne bai san iya adadin ayyuka na alkhairi da ya ba wanda ya ginu ta ƙarƙashin mai girma gwamna shina da yawa, wanda ya samu alkhairi. Ka yanzu ƙarƙashin mai girma gwamna, duk wanda ha gani za ka gani ya tubul tubul, kamar yadda ni ma kai na aya da ka kalla yanzu ka san na canza, ba kamar yadda nake da ba. Kuma alhamdulillah ba ni ɗaya na ba. To kan mu canye lokaci da yawa, abubuwan da zan lisa ma da mai girma gwamna ya yi daga hawa te, na farko ya kawo tarihin raba taki kyauta wanda an haƙar da masuwa kaddi kyauta, an ka raba shi ga manoma na jihar Kebbi. An ka taho lokacin damana ya sake ba da taki kyauta, kuma ya haɗi da baki ne in dai shi ka mulki jihar Kebbi bai ga dalilin da zai sa ya sai suwa ma manomin jihar Kebbi taki ba.
Saboda kuɗi dai kuɗin al'ummar jihar Kebbi na. To mina na zai sa a ɗauki kuɗi a sayo taki kuma a ce maka to ka sayi da kuɗinka bayan kuɗi naka na? Ya yi alkawali zai ci gaba da rabawa, kuma har yanzu shi nan kan bakati. Wanga abu abin a yaba na kuma abin alkhairi na. Muna ganin wasu jihohi sai su musu taki akai, ko gwamnatocin da sun ka wuce haka sun kai. To muna godiya da wannan abu. Na biyu da mai girma gwamna ya ga sakatariya nan, shekara ta kusan 12 ana gina ta, amma daga tahowa ta tun wajen kamfiyan alkawalin zai ishe ta, yanzu an ci kashi 95 na gyaran wannan sakatariya. Ko kwanaki na ga SSA na mai girma gwamna Abu Zaidu Abubakar Yari ya te wajen nan ya ɗauko hotuna da bidiyoyuka. Yanzu hakan ga an kai matakin sa furnitures da AC AC. Kaga duk inda ko gida an haka haka an gama shi. Ga tituna na an buga cikin jihar Kebbi, cikin babban birnin jiha. Ko kai awwa ka shigo ka san jihar Kebbi yanzu ta ɗauki sunanta na jihar Kebbi na babban birnin jiha. Ga Yawuri nan da mun ka te kamfen tare da ni an kai kamfen Yawuri, mai girma gwamna abin nan ya ɓata mai rai na rashin tituna. Ya yi musu alkawalin zai yi musu tituna, kuma ga suna an yi Yawuri, an magama musu aikinsu. Garin Wara, in ka koma local government ɗin Ingaski, Wara, garin Wara ba a taɓa titi ba toran da an haka waje Kebbi, sai yanzu da mai girma gwamna ya tau. Ai kaga ba ƙaramin ci gaba na ba. Nan in mun koma Shanga, akwai wata hanya na nan sunanta ya kwanta min, tare da ni an ka te ana ruwan sama gwamna ya kwamishinan din buɗe hanyar nan. In mun koma Gwandu, ga hanyoyi nan, akwai hanya ta tahi da Masama tabbita garuruwan nan na Gwandu abba riƙe ba ƙauyukansu, mai girma gwamna na nan ya aza. Argungu gashi nan, mai girma gwamna ya sa Ministry of Works sun te sun duba, yanzu haka za a je a yi kwamishinan. Hanyar Zuru, mai girma gwamna ya haɗi da baki ne, federal government in ta soke wannan hanya zai yi, in yayi Allah ya sa bayan bashi nan na biya jihar Kebbi. Hanyar nan ita ka ce mai to ga ƙwarya, ya ce ko da ita ɗaya zai wa 'yan garin yankin Zuru gaba ɗai sai ya yi musu wannan hanya. Allah da iko ne ya kaddara an soki, mai girma gwamna ya haɗi, yanzu haka an tura kamfanonuka da injiniyoyi su te su dubi wannan hanya, ana batun bashe ta. To in mu haka aje magana hanya, duk abin da aka yi mana mai girma gwamna ya yi. Mu dawo gehen lahiya, asibitoci ga suna an gyara nan babban birnin jiha, Yawuri, Zuru da Argungu, ko ina an gyara general hospital. Shekaran jiya mai girma gwamna ya kwamishina ambulance ambulance, ko wace general hospital za a kai mata abin ga mota guda. 21 local government da aka gare mu jihar Kebbi, ko ina za a kai mota ambulance sabuwa. Wannan ba ƙaramin ci gaba na ba. Casual, muna da ma'aikata casual. Mai girma gwamna da an kai wani shiri da aka ce ma faɗa a cika na BBC, ya yi tsaye ya ce shi ya yi zama abin ga ɗan ƙungiyar kwadago a matsayin shugabanta. Sannan a ce wai jiha te da shiga mulki kuma akwai yan casual, ya yi yaƙi da casual sanda yana can, sannan a ce kuma ko yanzu akwai casual, ya ce bai yadda ba, ya ce a gaggawa ba su ofa. Haka ya faɗa ma kwamishina. Kuma mun gani shekaran jiya ba a koyi sati 2 ba an ka ba su wannan ofa, su kusan 200 da wani abu an ka buga musu ofa, an ka ba kowane su. Kaga wanga ai ba ƙaramin ci gaba na ba. Kuma duk ma'aikatan lahiya na, ya ce kowa ka aza in ba wa'annan ma'aikatan lahiya ba, kuma duk wanda an ga sa ya gano lashi na ɗaukar mataki. Kuma mun gani, mun te mun duba, mun sa ido, mun tabbatar suwa cewa su an ka ba. In mun hukuma ɓangaren tsaro, shi a ban magana wannan ai ba ko ne kamata ya magana ba, mutanen Zuru suka faɗi don su adda wannan matsala ta tsaro. Ban mantuwa lokacin da an kai bukin nan na Oholo, mai girma gwamna ya je wata gaisuwa da ya je can Saka Batashin ko Diri, wajajen Bena. Dare ya yi an ka ce ba a shiga wani ƙauye. Jami'an tsaro sun ka ce mai girma gwamna ka a shiga, dare ya yi. Ya ce ya yi alkawali in ya to sai ya je al'ummar tita. Kuma haka na an ka bi hanya an ka shiga, an ka te ya yi musu jaje, musu ta'aziyya tsakiyar dare wajajen bayan isha'i, sun ka ji daɗi sosai. Wanga abu ɗaya ya isa mu yi alfahari da mai girma gwamna. An ce kai shiga, ya shiga.
To Malam Abdulrafu, bari mu dawo ɓangaren gehen ku na mataimaka na musamman, wanda a tarihin jihar Kebbi ba a taɓa samun ma'aikata na musamman wato SASA da an ka sa ba sai lokacin mai girma wato mulkin gwamna Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Shi ko me zaka ce akan
A shi ka ai Babu abin da zan ce sai dai in ce Allah san barka, alhamdulillah. Tarihin jihar Kebbi ba a taɓa gwamna wanda ya ɗauki mataimaka na musamman kamar yadda mai girma gwamna ya ba. Tashi guda, zama guda, sai da an ka buga offer ta 1000. Mai girma gwamna ya ce a ba mataimaka ne na musamman. 'Yan jihar Kebbi na masoya ne na, kuma sun wahala, ba a taɓa yi musu ba, ya ce a yi musu. Sai da an ka buga offer ta 1000 an ka ba mataimaka ne na musamman the whole 21 local government, har waɗanda ba cikin 'yan media ba sai da an ka ɗobo an ka sa su ma sun ka ci albarkaci su ma sun ka ci albarkaci 'yan media. Kuma alhamdulillah, ni abin da zan yi farin ciki da wannan, duk wanda an ka ba offer nan, musamman abin da ya danganci harkar media, ya cancanci a bashi ita, don duk wanda ka bi page ne cikin su zaka tabbatar da cewa lalle mai girma gwamna bai zaɓen tumun dare ba. Wanda duk an ka ba offer nan tsaye suke wajen kariyar mutuncin mai girma gwamna sai inda ƙarfin su ya ƙare. Ban mantuwa, in ina tunawa, tare da ni an ka yaƙin neman zaɓe Tonton Local Government, duk inda mun ka shiga sai ka ga mataimakan nan na musamman waɗanda gwamna ya naɗa, tare da su aka faɗi tashi ward by ward, ward by duk inda gwamna ya sa ƙawate suna nan wajen nan, duk inda gwamna ya sa ƙawate suna nan wajen nan. To kaga wanga abu da ya musu ai ba ƙaramin taimako na ya musu ba. Su kuma suna nan suna saka mai da abin da ya musu, don suna nan suna kariyar mutunci ne.
To, masha Allah, masu kallon mu dai ga munan tare da Malam Abdulrahuf Shehu, wato mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a fannin media. To hawa yau malam, da yawa ana cewa al'adar siyasa ce, idan aka zo aka yi yaƙin zaɓe aka yi komi, waɗanda aka yi tare da su ƙarshenta kamar a wato su tura mota a watsa musu ƙura a tafi. A wannan mulki me za ka ce shi kuma?
To ai wanga mulki ba irin wancan mulki na ba, ko in ce ba irin sauran jago wani abin ga mizan kira ne sauran shugabannin da sun ka wuce na ba. Shi rabo rababbe na, kuma ya rance sai me shi, kuma babu mai cin rabon wani, kuma in lokacin ka samu bai yi ba, ba ka samu. Amma alhamdulillah, wanga gwamna da Allah ya ba mu, mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya kwatanta adalci ga al'umma jihar Kebbi. Kai har waɗanda ba su bi gwamna ba, waɗanda ba su tura motar ba, har su akwai waɗanda da yawa daga cikinsu sun amfana da abubuwan da mai girma gwamna ya yi.
Wato cikin waɗanda ba ma 'yan jam'iyyar APC ba.
'Yan jam'iyyar APC ba. Sannan ba komai ya kawo nan ba, rabonsu ya koka. Mutumin Enugu, mutumin Bayelsa, mutumin Neja, sai ya taso ya taho jihar Kebbi a bashi mukami, ko ya taho ya anshi alheri ga gwamna ko wani makusancin gwamna. Mina na rabo ne na, in ba rabo ne na ba, wallahi ba a bashi shi. To ka ga shi sha'ani na ba da mukami rabo na, in Allah bai ce a baka ba, ba a baka. Ga munan wahala da mai girma gwamna babu wanda ya kai mu. Mu mun ka ɗauki tallate tun mutane ba su yi, ana ɓacin mu, ana ce mana wahaltaccen banza, har zakkuwa Allah ya kaddara an ka tsaye an ka ce muna baici, mun ka ce mun jiya, Allah ka ba su, har ya kaddare ya ci. An ka yi mukamai. Daga cikin mukaman da an ka yi, an ɗauki mutum ɗaya daga cikin mu an ka bashi mukamin SSA. Mu ba a yi muna mukami ba sai da an ka ɗauki kusan wata 5 ko 6 na sannan an ka ba mu. Allah na ya rubuta wannan lokaci ba mu cikin waɗanda za a fara ba mukami, amma da mun ka yi hankuri kuma muna nan tare da mai girma gwamna, da lokaci ya yi an ka ba mu. To kaga rabonmu bai koka farkon tashi ba. Da yawa mutane ka tura mota ta tashi ko gona an ka te, in an haka taki, sanda muna zuwa kai taki, mota ta laƙe. In an ka to a ce a tura, ana turin mota tana taya kaɗan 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 kaɗan, sanda duk ta kai ga ta hita cikin yashi zaka ga ta zabura, wani nan zai hawata, wani ana tahiya shi ka faɗuwa, wani shekuwa zai hicin mata shi hau, wani bai cin mata shi hau, sai ta kai can inda za ta tsayi gaba ɗaya kowa shi taho shi hau. Ina na kenan ƙarshe na. To haka gwamnati take. Wani tashin harko aka tashi da shi, wani sai an fara tahiya a tahi da shi, wani aka kaɓo shi a ɗauki wani, wani sai an kai ƙarshe rabo ne shike. To ni abin da zan cewa, duk wanda bai samu ba, kashi hushi, shi yi hankuri, rabo ne na nan tahi. Lokacin samu ne a bai ba, in lokaci zai samu, musamman wanga gwamna da Allah ya ba mu, wallahi ba maƙetaci na ba, kuma wallahi bai manta baya, kuma ba mu taɓa samun iri na jihar Kebbi ba. Kuma wallahi duk mai girma gwamna ya gama mulki jihar Kebbi, wallahi sai mun yi kuka.
Ran da duk an ka ce Ƙaura ya gama mulki ya tahiya, don ba mu sake samun iri ne. Ban ce ba a sake samu ba wanda zai ayyukan alheri, amma alheri dai a ɗiba a baka, wallahi insha Allahu rabbi ba mu sake samun iri ne. Don abin da ya sani ce ma bari in isuwa, ba a sake samun iri ne. Har yanzu ga tun inda mun ka hito ba mu da iri ne shi ɗaya na. Tun bai kowa shi ka zuwa ya samu alheri shi dawo matsuwa shi ka bai ɗoka ya baka ba. Kai ko mai kuɗi ɗoka kuɗi shi ka hi shi kuɗi, wallahi shi ɗoki kuɗi shi baka. To haɗa min mutum nawa na jihar Kebbi a haka nan. Alherin gwamna wallahi shi yasa ya shiga zukatan mutane. Wallahi wani gwamna bai taɓa bashi naira 5 ba, amma wallahi irin suna ne da haka ji da abubuwan da shi ji ana haɗi shi na yi, wallahi su yasa haka so ne, ba komi ba. To ka ku ga in mai girma gwamna ya gama mulki, ai mu kuka ɗaya za mu yi, hannu ɗaya za mu aza ga kai. Balle dai muna fata Allah mu kan mu shi ba mu zuciya, shi ba mu mu ɗoka mu ba wasu mu yi kwaikwayo da shi, kuma Allah ya ba wasu zuciya su ma su yi kwaikwayo da mai girma gwamna.
To amin amin. Malam Abdulrauf, har yanzu in muka dawo ta gehen ka na media, mun san cewa mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya zagaya wato Kebbi Radio da Kebbi Television, waɗanda su ne kafafen yada labarai na jihar Kebbi. Kuma a zu halin yanzu za ka iskan da lokacin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya kai wannan ziyara, suka faɗa mai matsalolinsu, kusan abubuwa sun canza sosai da sosai. Domin in muka diba Kebbi Radio misali, ta samu wani itila'in wato gobara tun ga gwamnati can da ta wuce, wanda mai girma gwamna yana zuwa, yanzu in ka wurin sai dai ka ba wasu labari. Haka Kebbi Television, wani irin ƙara godiya za ka miƙa zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kebbi?
Salamu alaikum salam. Wannan ai ni zan haɗi don tare da ni an kace duk inda gwamna ya te tare da ni gwamna ya ji wannan waje. Mun te Kebbi Rediyo, ya je ya zagaya ya duba, sun ka ba da ƙorafinsu. Abinda zan iya tunawa, har da matsalar wuta sun samu, ba su da transformer. Da an kawo takardar ofis ɗin mu an haka wuta, ni ne an shi takarda ni kai ma mai gida ya duba. Lokacin da gwamna zai ba da approval a ba da transformomi, ni na ɗauko takardun nan na kai ma mai gidana Alhaji Kabiru Sani Jayan, ya ɗauka ya kai ma gwamna. Gwamna na ganin su ya sayi approval, an ka ba su transformer. Ba don komi ba, don a yada labarai, abubuwan da suke su isa zuwa ga mutane. Ko kai awayo ka te Kebbi Radio, ka san Kebbi Radio ta ɗauki wani sabon salo, ta shiga cikin gidajen rediyo na zamani. Ban tuna ba a yi sati ba ko sati 2, mai girma gwamna korafe korafin da sun ka bashi na abubuwan da ba su da yasa an kawo commissioner information office ɗin ne, an kai commissioner ɗin wa'annan abubuwa, an hakira yan jarida sun ha gani, an ka ɗauka an hakai. Yanzu hakan ga lahiya lo Kebbi Radio ko babu wuta kana samun su. To wannan ba ƙaramin ci gaba na ba, kuma ba ƙaramin abin jin daɗi na ba, kuma wannan abin alfahari na ga duk wani wanda ka harkar media. Shiwa mai girma gwamna godiya don an inganta gidan rediyo na jiha. Kebbi TV haka tare da ni an kaji, ina ciki manaja yawa mai girma gwamna korafi. Kyamarorin ga tun waɗanda a gare su na tun buɗe gida, mai girma gwamna yana ji rai ne ya ɓaci, ya ci ya ba da dama a yi miya a kawo musu sabbi. Hatta kyamarar da aka ɗauka gwamna tun ta data, yanzu ga an sabunta. Ko shekaran jiya ina tare da kyamaraman na gwamna Isa Bonza, sai da na taya shi murna, na ce barka da arziki. Ya ce duk abin da aka yi mai girma gwamna ya yi musu, an kawo kayayyaki na zamani. Yanzu Kebbi TV ga ta na hagar Star Time kana samun ta. Ai wannan ba ƙaramin ci gaba na ba, ƙaramin jin daɗi na ba kuma. Da haka muna godiya ga mai girma gwamna na zamanantar muna gidan Kebbi TV da Kebbi Radio da ya na jihar Kebbi.
To masha Allah, masu kallon mu, kadai ku manta muna tattaunawa ce ta musamman tare da wato mai ba mai girma gwamnan jihar Kebbi shawara ta musamman akan media, Malam Abdulrahuf wato Shehu. Malam Abdulrahuf, har yanzu nan in muka dawo wannan ɓangare na matsayinka na PA zuwa ga Alhaji Kabiru Sani Giant, mai ba gwamna shawara na musamman game da harkokin shari'a wato siyasa da kuma wutar lantarki. Idan za ka iya tuna kwanan baya Alhaji Kabiru Sani Giant ya zagaya kusan ƙananan hukumomin da ke gare mu a nan cikin jihar Kebbi kusan 21. Shin akwai wani bayani da za ka wa mai kallon mu don shi gano an ko kuma shi karu da amfanin wannan zagayen da ya a waɗannan ƙananan hukumomi na jihar Kebbi?
Alhamdulillah Malam Shatima, na ji daɗin wannan tambaya da kai min.
Lallai ba a yi sati 2 da gama wannan zagaye da shi mai gidana kuma babana Alhaji Kabiru Sani Jani ya yi ba. Ya zagaya 21 local government, ina jin Birnin Kebbi ɗaya ba mai da yi ba. Kuma zagayen nan da ya yi ba wajen kowa na ya je ba, wajen 'yan siyasa na ya na wa'annan local government. Lokacin da ina iya tunawa da jawaban da ya yi shekara 2 da sun ka wuce baya, ana son mai girma gwamna shi hito takara. Mutane na haɗin gwamna bai da kuɗin takara kuma bai iyawa, bai da mai tsaya mai. Shi Alhaji Kabiru Sani Jayan ya yi tsaye ya ce ƙaura shina da shi kuma shina da Allah, kuma masu cewa sai mun gani, to insha Allah rabbi babu abin da za su gani sai alkhairi. Ya zagaya 21 local government wajen 'yan siyasa, ya je ya tara su. Tun ba a bari a zauna ha, in an ka tega local government an ka ce an to a zauna akan lamarin ƙaura, kaga wani ciyaman na haɗin wala ba a zama ofis ɗi ne, saboda lokacin gwamnati ba ta riga ta yi matsaya ba, ta ce ga inda an kai kasa yan gwamnati ba ta yi matsaya ba, kowa tsoro shi gaji. Ya tara 'yan siyasa na Kalgo, na Bunza, na ina, kowace local government ya sai ya bi 'yan siyasa. Shi da ma ɗan siyasa na, ba yau shi ke shi na yanta ba, ya riga ya san 'yan siyasa. Ya tara su, ya zauna da su, ya ce kunji kunji ƙaura, kun san shi, to ga manuwa, ga abin da za shi, ga shi ga shi, ina son ku taho ku ba da goyon bayan mu haɗa hannu mu yi lalura ta ƙaura. Wasu sun ka yadda, wasu ba su yadda ba. Sannu sannu cikin ikon Allah da taimako ne, saboda nan za ga lamarin ƙaura gaba ɗaya Allah na a ciki ne. Cikin taimakon Allah, Allah ya ba shi Alhaji Kabiru Sani Jayan sa'a, ya haɗa kan wa'annan mutane na 21 local government, sun ka amince, sun ka yadda, sun ka bi. To yau duk wanda ka te kan nemi alharma waje ne, wani ina neman alharmarka, ka yi min addu'a, wani ina neman alharmarka, ka taho ka bi ni mu yi tahiyar ga, wani ina neman alharma, an kai mai alheri, bai manta alheri. To shi yasa yaka wannan zagaye shina godiya, kuma duk inda ya te ya tara 'yan siyasa ya yi musu godiya, ƙarhi bai hi jiki ba, cikin jiki ne abinda Allah ya bashi, sai ya ɗauki naira miliyan 1 ya ce ga nan, don Allah ku sha ruwa yau. Don Allah wanda duk an kawo haka bai jin daɗi ga rayuwa te. Ka te wajen mutum ka nemi alhorma, wani ya samu ai ka dawo a yi lalura a ci, wani ya samu, wani bai samu ba. Wannan da bai samu ba a ce ma eh hankuri, kai ma insha Allah ba a mance da kai ba. Don Allah ba a mutunta ba. Tarihin jihar Kebbi ba a taɓa ba da kujera ta SA na political ba wanda ya yi irin haka. To mina na wanga da an ka ba ya san siyasa kuma ɗan siyasa na, shi yasa shi ka wannan zagaye. Mun zagaya 21 local government, duk inda mun ka sai ya ba su hak, sai ya ba su hankuri, ya yi musu godiya, ya ɗauki miliyan 1 ya ba su. Ya kashe kuɗi sun kai naira miliyan 20. Birnin Kebbi ɗaya ba mu da yi ba, kuma ko Birnin Kebbi tana nan insha Allah za mu yi ta, yawa gari ta, amma za a yi ta gida biyu, a kasa ta wanga ɓangare da wanga ɓangare, ko ina aji wajen su insha Allah rabbi.
To masha Allah.
Dalilin da ya samu shi SA yayi wannan zagaye, kuma ya yi shi na don ya ƙara riƙe wa'annan mutane, saboda mutum mai kima shi ɗaya ka riƙe mutum mai kima, mutum mai kima shi san mutum mai kima wanda zai riƙewa. Kuma ya yi shi na don ci gaban siyasa mai girma gwamnati ta Nasir Idris Kauran Gwandu.
To masha Allahu, Malam Abdurrauf Shehu, mataimaki na musamman ga mai girma gwamnan jihar Kebbi a sha'anin media. Wato mun masu kallon mu, lokaci ba zai iya bari ba mu ci gaba da irin wannan hira, domin idan ka taɓo ayyuka da kirki da kyautatawa da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ke yi ga al'ummarsa, to sai mu ɗauki awoyi da dama ba mu gama ba. Kaɗan kenan muka ji daga bakin mataimaki na musamman gehen media, Malam Abdulrahuf Shehu. Da fatar za a biyo mu wani lokaci kuma a inda za mu kawo muku sabon wani shiri na musamman game da irin waɗannan ayyuka na mai girma gwamnan jihar Kebbi. Malam Abdulrahuf Shehu, sai kai ban kwana da al'umma masu kallon mu.
To ai ba al'umma ɗaya ba, Har da ku, duk da ku dai ban kwana da ku don kullum muna tare insha Allah. Ina godiya ga al'umma, musamman masoya Ƙauren Gwandu TV da su kansu masoya mai girma gwamnati Nasir Idris Ƙauren Gwandu da dukkanin ilahirin al'ummar jihar Kebbi. Muna godiya da irin soyayya da karamci da suka nuna zuwa ga mai girma gwamna. Mun gode, Allah ya saka muna da alkhairi mu duka. Allah shi ƙara wa mai girma gwamna jagora, Allah shi ƙara ba shi nasara, Allah ya sa muna cikin masu rayuwa kai 2027 mai girma gwamna ya sake dawowa. Cikin abin da ma nan mance ban haɗi ba, akwai abu biyu, ku yi hankuri. 2027 yadda mai girma gwamna ya ɗauko, insha Allah sai dai a yi hankuri. Zaɓe ba an yi zaɓen ƙananan hukumomi ba, jam'iyyar adawa ta ce ba ta shiga, ba komi na ta sa mata da hankali ba, abubuwan da mai girma gwamna yawa jama'a na shi yasa sun ka ce ba su shiga. To insha Allah rabbi ko 2027 haka za ta tabbata. Baya ga wannan, shekaran jiya mai girma gwamna ya ba da dama a gyara masallatai guda 100, abinda ba a taɓa yi ba jihar Kebbi, masallaci masallaci guda 100 a te a gyara su hamsu salawati. Wannan bawan Allah, wannan bawan Allah, wallahi jama'a su ƙyale shi, Allah a tare da shi kuma Allah a cikin al'amari.
To masha Allah, ai alhamdulillah, mun san cewa Allah ya turo mana Lailatul Qadri, don ita ce rana wadda Allah ya keɓe ta musamman, wadda in duk abin da ka roƙa in Allah so Allah zai baka. Haka kuma cikin ikon shi ya turo muna jihar Kebbi, ya bamu Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda duk al'umma abin da suke so nan da nan sai in ba a gane shi ba an samu. Sai ku biyo mu wani shiri na gaba, insha Allahu za mu kawo muku wato wani shiri na musamman. A madadin hukumar gidan talabijin ta Ƙauran Gwandu Talabishin, Shatima Aliyu Haliru ne da ya jagorancin wannan shirin yake muku fata alheri.
KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.